Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Jam'iyyar NNPP ta buƙaci dukkanin 'ya'yanta da ke nan Kano su fito zanga-zangar lumana a gobe Alhamis domin nuna adawa da ci gaba da zaman shugaban hukumar DSS na Kano Muhammad Alasan bayan cikar wa'adinsa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar shi da jam'iyyarsa sun janye sabuwar ƙarar da suka shigar ta neman tilasta hukumar zaɓe a basu damar duba kayan da aka yi amfani da su a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin kammala cire tallafin man fetur kafin mika mulki ga sabuwar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara. To masu sauraro, ni ne Amar Wakil Shanono da zai karanto labaran na wannan lokaci. Jam'iyyar NNPP ta buƙaci dukkanin 'ya'yanta da ke nan Kano su fito zanga-zangar lumana gobe Alhamis domin nuna adawa da ci gaba da zaman shugaban hukumar DSS na Kano Muhammad Alasan bayan cikar wa'adinsa. Guda daga cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ta NNPP a Kano, Baffa Bichi. Dr. Baffa Bichi shine ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da yammacin yau Laraba. Baffa Bichi ya ce suna zargin Alasan da haɗa baki da gwamnatin Kano wajen murɗe zaɓen da aka yi a baya. Ya kuma yi zargin gwamnatin Ganduje da rubuta wasiƙa ga hukumar DSS ta ƙasa domin a bar shi a Kano ya taimaka wajen lalata zaɓe. Dr. Baffa Bichi ya ce ba za su sake bari wani da ke riƙe da kowane irin matsayi ya lalata zaɓe a bana ba. A da haka ne jam'iyyar ta NNPP ta kira taron zanga-zangar lumana a gobe Alhamis. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar shi da jam'iyyarsa sun janye sabuwar ƙarar da suka shigar ta neman tilasta hukumar zaɓe ba su damar duba kayan da aka yi zaɓe da su a ranar 25 ga watan Fabrairu. Atikun da jam'iyyarsa da ke ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka ayyana Bola Tinubu wanda ya nasara a jam'iyyar APC. Sun shaidawa kotun musamman da ke sauraron ƙararraki kan zaɓen shugaban ƙasa Abuja cewa ba su da buƙatar ci gaba da ƙarar. Jagoran ayarin lauyan da ke wakiltar Atiku na PDP, Joe Kyari, ya shaidawa kotun haka lokacin da aka zauna fara sauraron ƙarar a yau Laraba. Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin kammala cire tallafin man fetur kafin mika mulki ga sabuwar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara. Ministar kuɗi da tsare-tsaren ƙasar nan Zainab Shamsuna Ahmad ta bayyana haka a Abuja, inda take cewa shirin cire tallafin shine wanda jama'a ba sa so, amma kuma ya zama wajibi a daidai lokacin da akasarin 'yan ƙasar nan suka yarda cewa tallafin baya taimakon talaka. Daga watan Yunin wannan shekara, kamar yadda majalisa ta amince da shi a cikin kasafin kuɗin wannan shekara, kuma za su aiwatar da shi domin baiwa 'yan kasuwa damar samar da farashin a koda yaushe. A ƙetare, kamfanin mai na ƙasar Ghana NPA ya sanar da cire tallafin man fetur gaba ɗaya a ƙasar. Ɗaukar matakin dai na ɗaya daga cikin irin sauye-sauyen da ƙasar ke aiwatarwa don tabbatar da daidaita ɓangaren albarkatun man fetur ɗin ƙasar. Shugaban kamfanin Abdulhamid ne ya bayyana hakan yayin da yake gabatar da jawabi a wajen taron makon matatan mai da masu rarraba shi na nahiyar Afirka a na shekarar 2023 da yake gudana yanzu haka a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu. Ya ce gwamnatin ƙasar ta hannun kamfanin na NP ta cire tallafin na dukkanin makamashin ƙasar. To ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin yan uwa abokanan aiki, a Marokil Shanunu nake cewa ku tarbe mu a gobe domin karɓar wasu labaran.